Kun yi magana da shi? Kuma dai ya ce yana hanya?
Ya yi waya da shi.
Eh, okay. Mu fara karatu. Suna karɓa wajen ku ai. Yes. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Laraba, 10 ga watan Rajab a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 89. Za mu tashi farkon babi. Malam ya ce babun assalam. Babun da yake bayani akan nau'in cinikin da ake kira da bai'us salami. Ciniki ne tsakanin manoma da masu kuɗi. An gane ko? Ana ce da shi salam, ana ce da shi salaf. A Hausa ka iya ce da shi sautin manoma. Akwai sautu na 'yan kasuwa, akwai kuma sautu na manoma. Idan ka ji ɗan kasuwa ya ce na bashi sautu, ma'ana ya bashi saƙon ya siyo masa
ko da kuɗi ko kuma ya siyo in ya zo.
To shi kuma sautu wannan na 'yan kasuwa kenan, shi kuma sautu na manoma. Sau da dama
ga manomi bai da kuɗi, kuma yana
gona, wani kuma ma
bai da gona. Shi kuma za ka samu
ɗan birni yana da kuɗi amma baya iya noma. To shi kuma noma dole yana buƙatar abu guda biyun, yana buƙatar me yi da kuma kuɗin da za a yi. To wannan yakan sa wani lokaci su manoma sai su zo su ranci kuɗi a wajen masu kuɗi, amma fa ba da kuɗi za su biya wannan rancen ba, da amfanin gona za su biya. Su kuma masu kuɗi za su ba su kuɗi su ce to idan lokacin girbi yayi ko idan amfani yayi za ku biya mu. To wannan shi ake kira da sautin manoma, shine salam ko salaf. A musulunci wannan ya halatta, amma bisa ga ka'idoji da dokokin da za mu ji. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai bayyana a duniya ba, Larabawa suna irin wannan cinikayya juna. Amma sai ya daɗa saita su, ya sa musu ka'idoji da dokoki, kuma ya ce a ci gaba da yi.
Domin idan ka hana manomi
noma ba, to wannan rashin noman kai ma sai ya shafe ka. An gane ko? To shi yasa za ku ga irin waɗannan nau'uka na cinikayya shari'a ta halatta su ne dan larura, amma ta sanya musu ka'idoji dan kada ya zama akwai cutarwa tsakanin mutane. In ba ku manta ba, a baya mun hana cinikin abin da baka da shi, ko? Amma wannan gashi amfanin gona ba amma shuka ba, kuma an yi cinikinsa. Wannan ababin larura, ad-darura tubihul mahzura. Da haka malam ya ce babun as-salam, babun da yake bayani akan ciniki na salam, sautin manoma. Sheikh Bassam ya ce as-salamu huwa as-salafu. Shi dai bai'us salami shine kuma bai'us salafi, duk ma'anar ɗaya ne ko da bambancin lafazi. Waznan wa ma'anan, da salam da salaf ala wazani fa'al, ma'anarsu ɗaya ne kuma wazaninsu ɗaya ne. Sai ce wa summiya salaman, ana ce da cinikin bai'us salami ne litaslimi ra'sil mali. Kalmar salam shine miƙawa. To me yasa ake kiransa da cinikin miƙawa?
Suka ce litaslimi ra'sil mali, saboda kai ka ba da uwar kuɗinka fil majlis nan take. Wa salaf, kuma akan kira cinikin da sunan salaf, bai'u salaf. Me ake nufi da salaf? Shine abin da ya shuɗe. An gane ko? Litaqdimihi, saboda nan ma dai an ba da kuɗi tun lokacin kayan babu su a ƙasa. An biya kuɗin cinikin tun lokacin abin cinikin ma babu shi. To da haka wannan shine ma'anar salaf. Salaf miƙawa, salaf kuma gabatarwa. Wannan a ma'anar luga kenan. Wa ta'rifuhu shar'an, amma ma'anarsa a shari'a, aqdun ala mawsufin fi dhimma, ƙulla ciniki akan wani abu mai sifa wanda sai nan gaba za a bani rancen 100,000, idan geron ya nuna zan biya ka da shi. To kaga shi wanda aka karɓi kuɗinsa ya san me za a noma? Gero. Dole ne ya sani, ba kawai ya karɓi kuɗi ya tafi, kai baka san me zai noma ba, baka san da me zai biya ka ba. In an yi haka to akwai rigima. Kar a zo sai an gama noma ya zo biyan ka da gwalagwajin tattasai, ka ce ta yaya? Ka ce to na gaya ma me zan noma ne, kuma mun yi sharaɗi ne. To da haka dole a yi agreement da za ka ba shi rancen kuɗi, me zai noma ya gaya maka. To idan ya gaya maka me zai noma ɗin, har nau'ukan iri akan samu bambance-bambancen.
To har irin sai an tantance.
An gane ko? To wannan
sharadi na farko.
Mu'ajjalin, akan nan gaba za a biya kuɗi ko za a biya rancen da aka yi, amma ba da kuɗi ba, bi thamanin maqbudin bi majlisil aqdi, abin da za a biya a madadin kuɗin da aka karɓa a wajen ƙulla ciniki. To sannan kamar yadda za mu ji a cikin hadisi, kuma sai an yi sharaɗi zuwa yaushe irin wannan geron yake yi, na damuna ne ko na rani ne. In gero ne na damuna, in aka shuka shi wata nawa yake ɗauka a ƙasa, sai an sani. An gane ko? In na rani ne, ma'ana wanda ake wa ban ruwa, in aka shuka irin wata nawa yake yi a ƙasa, sai an sani, domin duk ya san wane lokaci zaka biya shi kuɗinsa. Kar ka karɓi kuɗi za ka yi noman damuna, damuna ta wuce rani ya zo, ka ce yo ai daman kai ba noman damuna ka ce za ka yi ba, na rani kake nufi. A'a, sai an tantance. Kuma kar ka zo ka bura shi tunda ka san bai sani ba, ka karɓan masa kuɗi wata 10 baka biya ba a madadin wata 3, saboda ka san shi bai san yanayin yadda noma take ba. To duk wannan sai an yi shi a fili, a faifai, kowa ya sani. To sannan bayan amfanin gonar ya nuna, kwanan da za a yi awon da shi wajen biya, ko buhun da za a biya da shi. Ya baka 100,000, za ka noma wake, za ka biya shi waken, za ka ba shi buhu 5 mu ɗauka. Za ka biya shi buhu 5 a madadin 100,000nsa da ya baka. Kuma annahu nau'un min al-bai'i, zaka gane cewa shi ma wannan nau'i ne na cinikayya. Sai dai ciniki ne ba na kuɗi da kuɗi ba, ciniki ne na kuɗi amma da amfanin gona, kuma ba nan take ba. Ciniki ne mai kama da bashi bashi. Duk da zahirinsa bashi ne, amma kuma ya zama mai ciniki, domin shi bashi kana biya ne da abin da aka baka. To shi kuma wannan za a biya ba da abin da aka baka ba. Sai ce wal aslu fi jawazihi, asali madogara cikin halaccin irin wannan ciniki na salam ko salaf, alkitabu was sunna wal ijma. Qur'ani ya tabbatar, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar, ijma'in malamai ma ya tabbatar, wal qiyasu sahihu, da kuma qiyasi ingataccen qiyasi, gwada reshe da tushe, saboda wata illa da take tsakaninsu. Sai ce fa ammal kitabu, dangane da Qur'ani, dalilin da aka dogara da shi wajen halatta cinikin as-salamu ko as-salafu, fa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah mai girma da buwaya, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan za ku yi bashi i junanku da wani nau'i na bashi zuwa wani lokaci abin ambato, to a rubuta. Da haka ta wata fuskar wannan bashi ne, an gane ko? Ta wata fuskar kuma ciniki ne. Ta fuskar bashi annan a fili yake, ta fuskar ciniki shi ma a fili yake. Bashi za a baka abu akan zaka biya nan gaba, wannan ba shine bashi ba? To amma da zaka biya din kuma ba da abin da ka karɓa zaka biya ba, da wani abu musanye, kaga shi kuma ya zama mai ciniki. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, Ashhadu anna as-salafa al-madmuna ila ajalin musamma qad ahallahu Allah fi kitabihi. Ushhidu, ina shaidawa, anna salafa, haƙiƙa bai'u salaf, al-madmuna, abin lamun cewa, ila ajalin musamma, zuwa lokaci abin ambato, qad ahallahu Allah fi kitabihi, Allah ya halatta shi a littafinsa. Wa azina fihi, kuma yayi izini da ayi shi. Thumma qara'a hadhihi al-ayata, sai ya karanto wannan ayar. Duk da zahirin ayar tana magana ne akan bashi, ko bashi kuma an san me, to amma shi kuma bai'u salafi bashi bashi, ciniki ciniki. To amma tare da haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kafa hujja da ayar bashi akan halaccin bai'us salafi, kuma sahabbai sun fi kowa fahimta Alqur'ani. Kamar ƙaramar shirka ce, sau da dama sahabban Annabi sukan kafa ayoyin da suka yi magana akan shirka babba a matsayin hujja don su rusa ƙaramar shirka. Yanzu kamar riya, riya shirka ce amma ƙarama ko? Manzo Allah ya kira ta da suna ƙaramar shirka. To amma sahabbai sukan kafa hujja da ayoyin da suka yi magana akan babbar shirka don su nuna aibin riya, don su nuna ita ma shirka ce, domin ita shirka cikin haɗarinta babu babba babu ƙarama. Yadda ƙaramar babbar take ɓarna, haka ƙaramar ma take ɓarna. Irin abin da Bahaushe yake cewa ne, daina raina allura, ƙarfe ce. Ko ba haka ba? Kai ka ɗauka ƙarfe sai gindime man ƙarfe ne zai ma illa. Daina raina allura da kake gani, duk ƙanƙantar ta ƙarfe ce, za ta yi maka illar da babban ƙarfe ma zai maka. To haka shirka take. Ubangiji ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Shirka nan riya ake nufi. To da haka dai Abdullahi dan Abbas kowa ya san shi a fagen tafsiri. Manzo Allah da kansa ya bashi certificate ba sau ɗaya ba har sau biyu. Kuma sahabbai manya-manya sun gwada shi, sun jinjina shi, an sallama masa. To Abdullahi dan Abbas yana jawo ayar iza tadayantum bidainin, ya ce hujja ce da take halatta bai'us salam, kuma yana rantsewa ya ce na rantse bai'us salafi ɗin nan wanda aka lamunce mutum ya karɓi kuɗi daga baya ya biya da kayan amfanin gona, Allah ya halatta shi a cikin littafinsa kuma ya yi izini da a yi shi. Sai karanto wannan ayar ta iza tadayantum bidain. Sheikh Bassam ya ce wa amma sunnatu, dangane da sunna, hadisan manzo Allah tabbatattu ingantattu akan haka, fa minha hadithul babil ati, daga cikin hadisan akwai wanda za mu karanta a wannan babin a nan gaba mai zuwa. Wa ammal ijma'u, dangane da ijma'in malamai kuwa, falam yunqal an ahadin min al ulama'i man'uhu, ba a hakaito daga wani daga cikin malaman musulunci wanda ake dogaro da maganganunsu ba kan cewa ya hana. Duk malaman musulunci sun yadda za a iya yi. To wannan yana nuna maka wannan cinikin yana da matuƙar ƙarfi ta fuskar hujjoji da dalilan da suka nuna a yi shi. Domin waɗannan dalilai da muke faɗa, Ƙur'ani, sunna, ijma'i, qiyas, to Allah ya ce duk wanda yake bin tafarkin da ba na muminai ba, duk al'ummar Annabi ta haɗu akan abu kaza, kai ka fanɗare, to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Qala Shafi'i, Imam Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, Allah ji kansa da rahama, ya ce ajma'atil ummatu ala jawazi salami fi ma alimtu. Imam Shafi ya ce duk malaman musulunci tun daga kan sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'ina, duk sun yi ijma'i akan wannan cinikin cikin abin da na sani. Ban san wani wanda ya saba ba. To wannan shine kamar shimfiɗa. Rubuta. Da me zai biya ka a rubuta. A wane lokaci za a biya a rubuta, shikenan ciniki ya tabbata. Al-hadisu sadisu was sittuna ba'da al-mi'atayn, hadisi na 266. An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Abdullah dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-madinata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iso garin Madina, wa hum yuslifuna fi thimari, a lokacin mutanen Madina suna yin ciniki na sautin manoma dangane da 'ya'yan itace. An gane ko? As-sanata, ko dai tsawon shekara ɗaya, was-sanataini, ko shekara biyu, was-thalatha, kai har ma zuwa shekara uku. An gane ko? Mutum zai zo ya ce Ba ni 100,000, zan biya ka da dabino na na shekara 2 masu zuwa, ko na shekara 3 masu zuwa, ko na shekara 1 mai zuwa. Manzo Allah ya tarar da su suna haka. An gane ko? Faqala, sai manzo Allah ya ce da su, gane ko? Fal yuslib, to yayi sautin, fi kailin ma'lumin, a san da wani kwano za a auna in an zo biya. Na baka kuɗi, zaka biya ni da dabino nan da shekara 1 ko shekara 2, to mu tantance da wani kwanan za mu auna in an zo biyan. Shine ma'anar fi kailin ma'lum. Yadda kwano yake bambanta, kilo ma yana bambanta. To sannan ila ajalin ma'lumin, zuwa lokaci sananne. Shekara 1 ne an sani, shekara 2 ne an sani, shekara 3 ne an sani, don gudun rigima. Kada ya karɓi kuɗinka akan zai biya ka wannan shekarar, kuma ya maka runto ya ce sai shekara mai zuwa, a sai shekara ta sama. Ma'ana a madadin shekara 1 ya ƙara maka ɗaya kenan, sun zama shekara 2. Ko kai kar kai masa rigima, ka ba shi kuɗi akan zai biya ka da dabino ko amfanin gona, amma nan da shekara 2, kawai sai bana kaga amfanin gonansa yayi yawa, yayi kyau, sai ka ta masa da runto sai ya biya ka da wannan. A'a, in dai an rubuta, to duk wannan rigima ba za ta taso ba. Inda rigimar take tasowa shine in ba a yi rubutu ba. Ma yustafadu min alhadith, hukunce hukunce na fiqhu da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko, yushtaratu fi salami ma yushtaratu fil bai'i. Duk wani sharadi da ka sani na cinikayya akwai shi a cikin bai'us salam, domin shi ma ciniki ne, li'annahu ahadu anwa'ihi, shi ma ɗaya ne daga cikin nau'ukan cinikayya. Fala budda an yakuna al-aqdu min shari'a in ta zo ba za ta yadda ba, sai a ce wayo za ka yi masa, cutarsa za ka yi. Da haka ka tabbatar da cewa wanda za ka yi hulɗar da shi yana da kamilul ahaliya, ma'ana yana da cikakken iko ne ya siye da siyarwa. Akwai mutanen da ba su da ikon siye da siyarwa. Bawa, in ka je kai ciniki da bawa, ka sai gaibu. In mai gidansa ya zo ya ce ban yadda ba, duk abin da ka siya ya tashi a tutar babu, ka yi asara. To da yanzu alhamdulillahi babu bauta, amma a da ko kasuwa ka shiga sai ka tabbatar shin mai wannan kantin ɗa ne ko bawa ne. In bawa ne jiran kanti aka bashi, to kaka kulla ciniki da shi sai me? Sai da uban gidansa. Ko an siya kar a zartar da cinikin sai uban gidansa ya zo ya zartar. Saboda ko ka zartar, idan uban gidansa ya zo ya tashi cinikin, ciniki ya tashi, kuma shari'a ba za ta saurare ka ba. To haka nan yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Yana daga cikin abubuwan da muke na sakaci, zaka ga an aje yaro yana jiran kanti, kuma babban kanti, dukiya mai yawa, kuma a kulla ciniki da shi. Wani lokaci sai a zo a yi ta rigima, yaro ne ƙarami, in an je gaban shari'a bai isa a yi ciniki da shi ba. Musamman ya danganta da yanayin cinikin, kuɗi mulamulan kuɗi, kuɗi masu nauyi, ba za a yi ciniki da yaro ba. To haka nan mutumin da yake da taɓin hankali. Idan mutum yana da taɓin hankali, ko da a ce tashi yake yi lokaci bayan lokaci, to in za ka kulla ciniki da shi ka kiyaye. Kar sai ana tsaka da ciniki iska ta kaɗa, hankalin ya tafi, hankalin ya tafi, to ka sai gaibu, musamman a yanzu lokutan sanyi. Sai an yi hattara. Irin wannan abin yana faruwa. Wata rana ba zan manta ba, a kasuwar Singa, a masallacin Singa na tsakiyar gidan mai, kawai wani mutum ya zo daga ƙauye wajen shekara 25 baya, 90s, da kuɗinsa a jaka a buhu, amma wallahi ya shigo yayi sallah, ashe yana da farfadiya. Yana sallan nan farfadiyar ta buge shi, yana ta aman jini, kuma ga gefensa ga jakar kuɗi. To kaga irin wannan, idan an san mutum yana da wata larura kuma yana kasuwanci, ba za a hana shi ba, amma lalle a haɗa shi da wa? A haɗa shi da wani ya rinka kula da shi. Kuma mai irin wannan bai kamata a turo shi kasuwar gari ya gari da jakar kuɗi ba. Ya rinka kasuwanci amma iya na garinsu, wanda ba zai bar gida ba. In ba haka ba za a tafka asara. Yanzu sai ya zo wata rana ga kuɗi him, kuma farfadiyar ta tashi, ko kuma ku kun bashi kaya ya tura kuma bai biya kuɗi ba, kuma farfadiyarsa ta tashi. To kaga ta tashi da ku. Allah ya kiyaye. Da haka bin shari'a za a samu kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Da haka fala budda ay yakuna al-aqdu min ja'izi tasarrufi, dole ne hulɗa ta kasance an yi ta da wanda ya halatta a yi da shi, wanda yake da cikakken iko na ai hulɗa da shi. Malikin lil ma'qudi alaihi, mamallakin kayan da za a siya.
Aw ma'azunun lahu fihi, ko wanda aka yi wa izinin ya je ya siyar. An gane ko? Ba dole sai da mai kanti ba, ɗan jiran kanti ma za a iya ciniki da shi, amma da izinin wa? Mai kanti, mai kaya. Wala budda fihi min ar-ridha, kuma dole a samu yarda da juna. Ba a ciniki da wanda ba a yarda da shi ba. Yarda jigo ne a ciniki, bal yarda hatta fi jari. Mun fahimci wannan? Amana da yarda in kana da ita a harkar kasuwanci tafi a ce kana da jari. Domin amana da yarda za ta sa a yi hulɗar da za ka samu arzikin da kuɗinka ba za su baka ba. Abin da da yawa 'yan kasuwa ba su gane ba, musamman matasa a yau. Idan kana da amana, kana zaune, Allah sai ya hankaɗo maka wata harka mai girma, kuma amanar ka ce za ta sa daga wani nisan duniya za a ce in ka zo gari kaza ka nemi wani. Inda kuɗinka ka zuba a kasuwa ba za ka iya samun wannan customers ɗin ba. Wani baka isa kai hulɗa da shi ba, amma amanar ka ce za a sa a turo ya zo ya neme ka. Da haka mu riƙe amana, musamman matasa 'yan kasuwa, a riƙe amana. Gaggawa kuɗi ba ta da wani amfani. A daɗe ana yi sai gaskiya. A da 'yan kasuwan da sai ka ji mutum shekara 60, 70, 40 yana harka guda. Duk rufin asirinsa a ciki, komai da komai a ciki, saboda babu gaggawa kuɗi. Kuma duk kuɗin da za a samu, wani in ka kawo masa wata harka zai ce ba tawa bace, tafi wajen wani, su ne masu wannan. Kowa ya tsaya a mahallinsa. Amma yanzu tsalle-tsalle, yau yana can, gobe yana can, so yake kafin 2026 ta ƙare sai kuɗinsa sun kai biliyan, ya fara irga biliyan. Da haka ko ana ha maza ha mata da wancan karima kariman sai ya haɗa. To inda matsalar take, in baka wasa ba, garin tsalle-tsallen nan sai ka faɗa tsalle ɗaya mai jefa ka rijiya, tsalle dubu kuma ba za ka iya fitowa daga cikinta ba. Kuma wannan ya rage hasada a cikin 'yan kasuwan da, domin kana harka wani ya tsallako maka, dole sai ka ji ba daɗi. Amma ba yadda za a yi ɗan uwanka ya kawo maka harka, ka san ba taka ba, shi ya san ba tasa bace, amma son zuciya ya fita daga ransa da ganin me za a samu ya kawo ma, sai ka ji kana me? Kana son sa. Shi yasa 'yan kasuwar da sun fi zumunci, sun fi zaman lafiya, arzikinsu ya fi albarka. Amma na yanzu ko ya samu kuɗin, to amma ya shiga haƙƙin wani, ya fusata wani, ya jawo kansa gaba da wani, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah Allah dai ake yi kuɗin. Kuma shi yasa zaka ga yanzu 'yan kasuwa tashin kumfa gishirin andar ake yi. Yanzu nan zai tashi ya suna, yanzu nan zai sauka. Tashin kumfa gishirin andar. Amma a da duk manyan attajiran Kano, in ana baka tarihi sai ka ji shekara kaza harkar kaza yake, shekara kaza harkar kaza yake, har ƴaƴansa suka zo suka gaje shi, har jikoki ma. Irin wannan nau'in na kasuwanci yanzu inyamurai suka fi riƙe shi. Inyamuri sai ka same shi a harka shekara 30 bai batta ba, yana nan a layinsa. To ita duk wata harka da ka sani a duniya sai an sha wahalar ta ake shan daɗin ta. Ya gama shan wahalar ta, yanzu ya zo jin daɗin ta. Amma kai ka fara wannan baka gama shan wahalar ta ba, ka hango kyallin wata, ka yi tsalla ka faɗa, ita ma sai kai mata bauta. Da haka da haka kuma zaka tsufa kuma baka yi wani tsina da kamai ba. Duk wani abu da ka sani a duniya, ina faɗa wannan ko da yaushe, ko iskanci ne, idan mutum ya yi masa bauta sai ya zama wani a cikinsa. Sunnar rayuwa ce, haka Allah ya tsara duniya. Ko iskanci ne ka tsaya kai masa bauta, to sai ka zama fitaccen ɗan iska. Ballantana aikin alheri. Ballantana aikin alheri. To amma inda matsalar take, aikin alherin ba a tsaya ai masa me wahala, kuma a ce za a ci gajiyarsa, ba zai yi ba. Rayuwa ba haka take ba. Abinda Allah ya ce, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari wajen neman abin da muke da shi, mu kuma za mu dora su a hanya. Kuma a sunnar rayuwa ba musulmi ba arni. Ita duniya yadda Allah ya tsara ta, duk wanda ya mata hidimarta zai same ta. Kar kai takamar cewa kai mutumin kirki ne, kai ustazu ne, ga azumin Litinin da Alhamis, ka ki zuwa kasuwa, mutuwa za ka yi da talauci. Ba ruwan azumi, a lahira ake ɗauka. Amma John ya fi riga ka zuwa kasuwa, kuɗi zai iya bakka. Balantana ka zo kana Allah mu ne naka. Kuma a duniya duk wanda ya samu, saboda ita duniya ba kayan gabas bace a wajen Allah, aikin banza ce. Ya batta duk wanda ya yi hidima ya samu. Addini ne wannan nasa ne, sai wanda yake so ya zaɓa yake ɗorawa.
Shi yasa manzo Allah ya ce Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da addini sai da wanda yake so. To mu fahimci wannan, Allah ya sa mu gane. Wa ay yakuna al-musallamu fihi mimma yasihu bai'uhu, kuma abin da za a yi salam din ya zama abin da ya halatta a yi cinikin sa ne. Kada wani zai noma wiwi kuma ya zo ya ce ba ni kuɗi zan biya ka da wiwi ta shekara kasa. To kaga ai wiwi ba musulunci ita ma ba noma take ba, amma musulunci bai yadda ai cinikin ta ba. Da haka ka kiyaye wannan. Wala budda fihi min alqudrati alaihi waqta hululihi, kuma dole ne abin da za a biya din ya zama ana da garantin in lokacin biyan yayi za a same shi. An gane ko? Wa ay yakuna thamanu wal muthmanu ma'lumaini, da kuɗin da aka bayar da abin da za a biya kuma duk su zama sanannu. Kuɗi da ya bayar kila dala ce an sani, kila naira ce an sani, kila riyal ne an sani, abin da zaka biya shi da shi gero ne an sani, kwanon da za a auna an sani, in abu ne wanda ake auna da kilo, kilon da za a auna an sani. An gane ko? Wa yazidu salamu ala hadhihi shurutu shurutan, amma shi bai'u salami yana ƙaruwa da wasu sharuɗan bayan waɗannan. Ma'ana akwai sharuɗan da suke ƙaruwa a cikin bai'u salami ɗoriya akan wanda muka ambata. Tarji'u ila ziyadati dabtihi wa tahririhi, wanda shine tantance ma'auni ko magwaji da za a yi amfani da shi. Li'alla tufdil mu'amalatu ila shijari wal mukhasama, domin kada mu'amalar ta ƙare dutse hannun riga. Wa na'khudhu ahamma hadhihi shurut min al-hadith alladhi ma'ana, ya ce za mu ciro mafi mahimmancin waɗannan sharuɗa daga hadisin da muke tattaunawa a kansa, shine hadisin Abdullahi dan Abbas. Abu na farko ya ce ayyu bayyana qadaru salmi fihi bimikalihi ko bimikiyalihi aw mizanihi ash-shar'iyyaini. Dole a bayyana gwargwadon al-musallam, abin da aka yi sautin wanda za a biya da shi, bimikiyalihi, da kwanan da za a yi gwajin, aw mizanihi, ko da sikelin da za a yi awon, ash-shar'iyyaini, biyin da shari'a ta yarda da su. Shari'a a nan ana nufin dokar gari, domin musulunci ba shi yake auna fitar da kwano ba, ko yake fitar da gwajin sikeli ba. Wa yake fitarwa? Dokar gari. Gwamnati ce take cewa ga kwano da ta yadda a yi awo da shi, ga sikeli da ta yadda a yi awo da shi. To ya zama kwanan da za a yi awon da shi wanda gwamnatin garinku ta yadda da shi ne. Kada a zo a yi rigima, kawai ka ce kwano, ya zo ya taho maka da kwano ɗan Jigawa, kai kana Kano, ko ya taho maka da kwano ɗan Bauchi, kai kana Kano. In kai magana ce to ai kwano ka ce, ko ba haka ba? A'a, kwano nawa na garin, a wane garin aka yi hulɗar? A gari kaza ne. Kuma zai iya yiwa shi ɗan wani gari ne, kai ɗan wani gari ne. To dole sai an tantance kuɗin da na baka kuɗi kaza ne, zaka biya ni da kwano kaza, to kwanon na garinmu ko na garinku? To duk a tantance, an gane ko? In kana mikalan ko mikiyalan, mikalan aw mawzunan, idan abin da za a biya din abin da ake auna shi ne da kwano ko ake gwada shi da ma'auni, aw bi zar'ihi, ko wanda ake gwada shi da zira'i, an gane ko? Ko da tape ake gwada shi da tape. Yanzu misali idan muka ce salam din na rake aka yi, rake ma ai abin noma ne ko? To ya girman sandar da za a biya? Sai a ce duk sanda mai kamu kaza, an gane ko? Ko doya, ai ka san doya akwai takurarriya, akwai zabga zabga masu tsawo, to shi ma sai an tantance, sai an yi keke da keke. To sannan wani lokaci abin irga shi ake. Yanzu misali idan mutum ya baka sautu zaka biya shi da doya, ya baka kuɗin sa 100,000, kai manomin doya ne, akan zaka biya shi da doyarka. To ita doya ai ba kwano ko mizani ake auna ba, me ake auna? Ƙwarya. To ƙwaryar nawa nawa ce ƙwarya? Guda 100, kila a wani wajen ba ta kai 100 ko makamancin haka, an gane ko? To wannan shine duk abin da ake nufi. In kana mimma yuzra, in abu ne wanda ake auna shi da zira'i, au bi addihi, ko ake auna shi ta hanyar kidanya shi, kamar a ce ƙwaryar doya kaga kwano 100 kenan. In lemo ne, buhu ɗinsa cikakken santolo ƙwaya nawa yake ci? To kaga shi ma duk sai an sani. In kana mimma yu'ad, in yana daga abin da ake kidanyawa. Wala yaktalifu al-ma'dudu bil kibri aw as-sigari, kuma sannan abin kidanyawan ya zama baya bambanci da babba da ƙarami. Akwai doyar da in ita ce ƙwaryarta guda 100 ake sawa, akwai wacce in ta yi fiye girma to ita ƙwaryarta ba 100 ba ce, ƙwaryarta 80 ce. Ana samun irin wannan saboda wannan babba ce, ƙila a ce 'yan lafiya ko wani abu.
To duk in ana da wannan a cikin lissafin, to a tsaya a yi shi keke da keke a tantance. Au gairi ma, ko wani abu makamancin waɗannan, ikhtilafan zahiran, wanda akwai bambanci na zahiri a tsakaninsa. Abu na biyu, ay yakuna mu'ajjalan, dole ne bai'u salami ba nan take ake yin sa ba, daman an sani sai nan gaba ake biya. An gane ko? Wala budda fil ajali, da haka ba makawa lokacin da za a ɗiba na wajen biyan an yakuna ma'aluman, ya zama sananne, kowa ya sani. Fala yasihu halan, ba a yin bai'u salami nan take, ba a yi. Ka ba wa manomi kuɗi ka ce zai biya ka da amfanin gona nan take, kuma sunan bai'u ɗin bai'u salami, ba a yi. An gane ko? Shi daman asali a ɗabi'ar wannan cinikin, ba ni kuɗi ne yanzu, nan gaba ni kuma in biya ka da amfanin gona. Wala ila ajalin majhulin, kuma ba a cewa ba ni kuɗin nan gaba zan biya, ba a faɗi gaban kwana nawa ko shekara nawa ko wata nawa ba, ba a yi. Duk da ba a yi nan take, sai nan gaba za a biya, to nan gaban kuma sai an san zuwa wani lokaci ne. Abu na uku, ay yaqbida thamana bi majlisil aqdi, ko ay yuqbada thamanu bi majlisil aqdi, ya zama kuɗin sunan take aka karɓe su, amma shi amfanin gonan ne sai nan gaba. Wa hadha ma'khudhun min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wannan ko ka'ida ko sharadin an ciro ta ne daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da ya ce fal yuslif, ya bayar, ma'ana kai mai bayarwa yanzu ka bayar, li'anna salafa huwa al-bai'u, domin bayarwa shine kulluwar cinikin, allazi ujjila samanuhu, wanda aka gaggauta biyan kuɗin sa, wa ujjila musmanuhu, amma kuma abin da za a biya din shi sai wani lokaci nan gaba. Abu na huɗu, ay yuslima fi dhimma la fil a'yani, shi salam din ana ba da shi ne cikin alƙawari, ba cikin abin da ido ke gani ba, domin abin da za a biya din a lokacin babu shi, ido ba zai iya ganin sa ba. Yanzu idan na ce ba an ganta, to ita shi wannan geron da ba a gan shi a ido ba, daman a al'ada a ƙa'ida shi ba za a gan shi ba. To amma duk da ba za a gan shi ba, za a faɗi mai muwasafat, sifofinsa, gero mai kama kaza, ko irin gero wanda yake haifar da gero mai kama kaza, mai kama kaza. Wa hadha huwa alladhi sawwaga al-aqda, wannan shine abin da ya halatta a kulla cinikin. Wa in kana wafa'uhu min shay'in ghairi mawjudin inda al-ba'i, duk da biyan abu ne wanda ba yake ba samamme ba a wajen wanda ya siya. Wa inna ma yastawfi me ko yustawfa min thimarin aw zuru'in lam tujad waqt al-aqdi, sai dai za a biya da amfanin gona ko da kayan marmari wanda a yanzu babu su. Wa bihaza tabayyana, da wannan ne ya bayyana, anna salama, cewa bai'u salami, la yatanaluhu nahyu, babu shi cikin hani, fi qaulihi, na faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wala tabi ma laysa indaka, kar ka siyar da abin da baka da shi. To shi banda wannan, shi wannan an cire shi, domin abu ne wanda baka da shi kuma ya halatta ka siyar da shi. Wa anna al-aqda alaihi wifqa al-qiyasi, kuma ana yin kulla ciniki akan sa ne gwargwadon yadda qiyasi ya nuna. Hadhihi ahammu shurutuhu al-mu'tabara, wannan su ne mafi mahimmancin sharuɗa na bai'us salam, ababan lura. Wa qad shaddada fihi ba'd al-fuqaha'i, wasu daga cikin malamai na fiqhu sun tsananta a cikin sa, bi zikri quyudin, ta hanyar ambatan waɗansu ƙa'idoji, wa hududin, da iyakoki, laisa alaiha dalilun wadihun, wanda babu wani dalili fayyacecce game da su. Babu shuruɗi fil bai'i, babun da yake bayani akan sharuɗa a cinikayya. Ana yin ciniki da sharaɗi, an gane ko? Ciniki dai shine hulɗa ta siye da siyarwa tsakanin mai siye da mai siyarwa. Akwai wasu hulɗoɗin wanda ba ciniki ba, amma ana ilhaƙin su da ciniki, domin su ma kamar akwai mai siye akwai mai siyarwa. Kamar me? Kamar ƙwadago. Ƙwadago ma yayi kama da siye da siyarwa. Misali, mutum zai maka noma ko zai maka gini, shi ma kamar siye da siyarwa ne, duk da a zahirinsa ba siye da siyarwa ne ba, amma dai hulɗa ce tsakanin wani da wani kuma da kuɗi a tsakiya. Kamar me? Kamar aure. Aure ma yayi kama da siye da siyarwa, domin akwai mai siye shine ango, akwai mai siyarwa ita ce amarya, akwai kuɗin da za su gudana a tsakani kuma shine mai sadaki. To mafi yawancin irin waɗannan sharuɗan, duk da ababin ciniki suka zo, amma ana yin amfani da su har a babin ƙwadago da babin auratayya. Shi ma aure ana iya yi da sharaɗi. Ƙa'idar shine duk wata hulɗa da za a yi To sharaɗin da za a kafa a cikinta kada ya saɓa wa littafin Allah, kada ya saɓa wa sunnar Manzon Allah. Kamar yadda za mu ji, manzon Allah ya kafa ƙa'ida, kullu sharɗin laysa fi kitabillah fa huwa batil wa in kana mi'ata shart. Manzon Allah ya ce duk sharaɗin da za ku yi junan ku, kar ku yadda ku saɓa wa littafin Allah. In ko kuka saɓa wa littafin Allah, in sharaɗin ya kai 100 rusasshe ne, shari'a ba za ta yadda da shi ba. Ina fatan fahimta. Da haka ba laifi ba ne ka kafa wa wane sharaɗi in za ka yi ciniki da shi, ko shi ya kafa maka, ko ka kafa masa in zai maka ƙwadago, ko shi ya kafa maka, ma'ana zai ɗauke ka aiki kenan. Irin abin da sau da dama mukan ji ma'aikata suna aiki a kamfani su ta koke, malam ku yi magana, wallahi a kamfani kaza ba a barin mu mu sallah. To ko da wannan kamfanin da zai ɗauki musulmi aiki ya kafa musu sharaɗin banda sallah, to wannan sharaɗin na banza ne. Hukuma za ta shiga ta ɓata sharaɗin kuma ta hana, ba zai kori mutanen ba. Ba yadda za a yi mutum ya rayu babu addini. Ta wa sallan nan lokaci, to lokacin nan ko da aikin waye ci karo za a keta shi a yi wa Allah aiki. To irin wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi hukumomin mu su rinka shiga suna nema wa mutane haƙoƙinsu. Wani zai ɗauke ka aiki ya ce banda zuwa sallah, kana tsoron ka je sallah kuma ya kore ka, kuma ba wata hukuma da za ta shigo ta tsawatar masa. To yana da kyau hukumomi su rinka kula da irin waɗannan. Waɗansun da ba mu ba su suna kiyaye wannan. In ka je garuruwan su ka ɗauki mutum aiki, ina fata an gane. To haka nan a wajen auratayya, mutum yana da dama zai baka yasa aure ya ce to da sharaɗi sai ta yi karatu. Sharuɗan da da yawan maza yau suna cin amana suna karya shi. Za a yarjejeniya da kai, yarinya ce mai ƙwazo mai hazaƙa, iyayenta suna so su ta yi karatu, kuma ka zo kawai rana tsaka ka raba mata lissafi, ga soyayya ga karatu, aga dole ka raba mata hankali. Wai an ce da ɗan Sakkwato shafura a tafi gona, ya ce kun raban hankali. Wanda haka yadda ake yi sai a zo a yi sharaɗi. To galibi mu a ƙasar Hausa, saboda nauyi na suriki da suriki, da kuma wasu lokuta nauyi na addini, da kuma wani lokaci ma har da gidadanci, sai ai waɗannan sharuɗan babu rubutu. Wani ma za ka ga fa har ca zai yi shi zai ɗauki nauyin karatun yarinyar, amma wallahi da an yi auren kwana ɗaya biyu kawai sai mijin ya juye ya ce shi bai yadda ba. Ba ko sisin sa fa ake biya ba, yake biya ba, amma shi bai yadda ba, dan wai sai kishi ya motsa masa. Wata jami'a daga cikin jami'o'in Kano, ina jin har yanzu kes ɗin bai mutu ba. An yi Senate, aka yi kwamiti na Senate, aka kirawo ni akan wai zan iya yin alfarma, ana tsammanin mijin in na sa baki zai iya saurara. Wallahi manyan profesoci na je na same su, abin mamaki, me ya faru haka? Suka ce wallahi malam alfarmaka kawai muke nema. Wani ustazi ne ana tsammanin in kai masa magana zai ji. Yarinya ce mai ƙoƙari, kwas ɗin da take kwas ne mai kima mai daraja, kuma kanta yana ja, tana tafiya da maki mai kyau, amma wallahi rana tsaka ya ce wai bai yadda ba. Aka yi juyin duniya. To tsoron da muke, in mun ci gaba da matsa auren zai lalace. Na ce to na yi muku alkawari in dai zan iya gaya masa ya ji, duk inda yake ku gaya min zan taka in je, ba sai ya zo ba, ni zan je. To amma dai tun daga ranar ba a sake ce mun komai ba, ina fata sun sasanta. Dan Allah mu ji tsoron Allah, idan mun auri mata da sharuɗa mu rinka cika musu sharaɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahaqqa shuruti an tufa biha mastahalaltum biha alfuruj. Mafi cancantar haƙƙi na wajibi ku cika na sharaɗi in kun ɗauka shine sharaɗin da kuka auri mata da shi. In dai ka san ka auri mace da sharaɗi, to dole ka cika mata. Sai dai sharaɗin da ya rusa me? Shari'a. Misali, mahaifin yarinya ya ce na auren maka da ita amma ba saduwa. To wannan zai yi? Wannan baya daga cikin sharuɗan da ake cikawa. Ko a ce ba kishiya. Wasu malaman suna ganin ba kishiya shi sharaɗi ne, ana iya cika shi. Amma saboda shi rashin kishiya ai ba jigon aure ba ne. Duk abin da yake jigo ne a cikin abu to baka cire shi, dan ka cire shi ba abin. In ka cire saduwa a aure akwai? Ko kuma ya ce na siyar maka da wannan gurasar amma ba ci, to rataya ta ake yi? Shi abinci ai ci jigo ne a cikinsa, me ake da abinci? Da wani ciniki na wani ɗan daba muna yara a unguwanmu, ya je ya saci agogon wani, sai zo zai siyar, ya ce to amma agogon nan fa baya gabas.
Dan gabas a nan me shi yake da haka karkace. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba laifi sharaɗin ba kishiya, ya ce wannan ai ba jigo ba ne a aure. Malamai sukan kafa hujja da ba kishiya da hadisin da Annabi ya hana Sayyidina Ali ya ƙara aure. Ai Sayyidina Ali ya yunkura zai ƙara aure, amma manzo Allah sun sana ya hana shi, ya ce in zaka auri ƴarsu ka aura ka sakan mintawa, in zaka auri tawa to sai dai ka zauna da ita. To amma sai malamai suke cewa ai shi wannan akwai cutarwa, aure ne wanda a cikinsa akwai kitimurmura. Kafiran Makka ne suka tabbatar da cewa Annabi yana son Fatima, kamar yadda ya fito ya faɗa, duk abin da ya taɓa ta ya taɓa shi. To shikenan sai suka je suka samo wata zuƙeƙiyar budurwa, sai suka saito wa Sayyidina Ali ita, kuma soyayya ta kullu har aka zo maganar aure. To sai manzo Allah ya fahimci cewa auren ana so a yi ne dan a cusguna wa Fatima, kila ta shiga gidan ta ta takalarta da faɗa, kila ta ta kunna rigimar wutar kishi ko makamancin haka. To shine da labari ya bayyana sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce to na ji labarin abin da ake shiri, idan zaka auri ƴata ka ba zauna da ita to ya isa, amma in zaka auri ƴarsu to ka turo min tawa gida ka auri tasu. To sai manzo Allah ya hana shi, yasa Aliyu bai ƙara aure ba sai da Fatima ta rasu. Bayan Fatima sai da ya mata huɗu, amma lokacin Fatima bai ƙara aure ba. To Ibn Taymiyyah yakan kafa hujja da wannan hadisin akan duk namijin da ya auri mace da sharadin ba zai mata kishiya ba, shi ma sai ya cika. Amma wasu malamai suna ganin a'a, sai dai in akwai wani abu na daban, amma dai in wannan hadisin ne zahiri to shi ai akwai wata hadisatu ain, akwai wata qadiyya da ita ce ta faru har Annabi yayi wannan magana. Da haka manzo Allah ba hana kishi yayi ga Fatima ba, ai sauran ƴaƴansa sun zauna a wasu gidajen kuma da kishiyoyi. Da haka wata fitina ce za ta faru ya toshe ta. To shi ma a nan yana nuna uban mata idan ya ga za a cutar da yarsa yana da dama yi me ya shigo kuma ya kafa sharaɗi na in ba za a yi kaza kaza ba ma a sakan masa yarsa, bai yi laifi ban yi haka in dai ya tabbata cewa akwai cutarwa din, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga yarsa, kuma wannan abu ba khususiya bace, kuma Annabi shine abin koyin mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da ka dai sharuɗa a cikin cinikayya da dukkan wata hulɗa ta mutum da mutum, an gane ko? Sheikh Bassam ya ce wal aslu fi shuruɗi, asali a cikin sharuɗa as-sihhatu, shine duk wani sharaɗi ingantacce ne, waltizamu hali man shuritat alaihi, kuma dole ne duk wanda aka shar'anta wa ya cika, liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, almuslimuna ala shurutihim, dole ne musulmi su gudana akan sharuɗan su, illa shartan, sai dai sharaɗin da ahalla haraman, ya halatta haram, aw harrama halalan, ko ya haramta. Mata yadda tace ja'atni Bariratu, Barira ta zo min. Barira wata yarinya ce baiwa a Madina, yarinya ce baiwa a Madina, tana da iyayen gidanta masu mallakar ta kenan. To amma tana shigowa gidan Nana Aisha tana ɗan.